Li waliyan faqad azantuhu bil harbi, ko?
Na'am.
Muka ce kiyayya ta kasu kashi uku. Akwai wanda shari'a ta yadda a ƙishi saboda an ga yana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kin wannan abun, duk da shi ma in ba manta ba na ce ba shi za a ƙi ba, za dai a nuna ba a good time da shi, ba za a dinga harkoki da shi ba, saboda a nuna mara aikin nasa ake ki, ba shi ba. Mun gane ai. Ɗaya kenan. Na biyu, kana iya kin mutum ne, na dalili na biyu da mutum ke kin mutum sai dan ya masa wani abu mara daɗi. Mun gane wannan. Muka ce shi ma in za ka ƙi shi, to ka ƙi wannan, ka ƙi shi sama-sama, kar har ya zama kana masa wasu abubuwa marasa daɗi. Na uku kuma muka ce a za a iya ƙin mutum, yana iya ƙin mutum haka kawai saboda wani kawai interest na ransa, ba dalili, kawai shi dai bai mara bane, kawai wane bai mun bane kawai. Za ma ka iya ce ana tambayar mutum, ni me yasa ka tsanuwa? Ce ni bai mun ba. To dan bai ma ba, kai kai shi ba ai, kai ka bar shi, wanda ya yi shi yana son sa. To shi tambayar sa ya ce, to idan kuma ba wai da kuskure ya maka wannan abun ba, da gangan ya maka, to shin wannan ba shi ma wannan ba ƙinsa aka ce ka yi ba, mu'amala da shi ne aka ce ka yanki. Mun gane? Sallama ta haɗa ku, amma mu'amala ta katse, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu." Duk wanda baya kallon ka da mutunci yadda kake kallon sa, kai kuma kai ta wani karrama shi, in ka gan shi kana ƙoƙarin ka gaishe shi ko ka tsuguna, aikin banza kake. Ba ruwanka da shi. Yadda ya ji baya son ka, kai ma ka ji kawai ka ya je har ka sakaita ka. Wannan shine abin da shari'a take so. Kusan in ka matsawa wanda baya son ka, ka matsa da cewa yayi ka je kai, yayi ka kwantar da kai, sai ka kaza, wata ran zai kaskanta ka ko ya wulaƙanta ka idan mutane. Haka bai tsari ba. To in zaka ki shi, ba kiyayya aka ce kai ba, a alaƙar ce da shi a daina ko a rage kawai, ya zama ana dai kawai tare ne haka, ba wani mu'amala ko zama ko wani shawara ko wani alaka. In an haɗu dai a yi sallama wa juna, shi kenan. Wannan shi da kun ga ya zama ba gaba ake ba kenan. Amma ka ƙi mutum har ka dinga aiki da ƙiyayyar, to in ka sake yana cikin waliyan Allah, sai iya ja maka matsala.
No.
Kin sai zama maka sanadiyar lalacewa ko samun wata matsala. Ɗaya. Na biyu, ko baya cikin waliyan Allah, Allah yana son bayansa, don haka bai so a ƙi su. Wannan shi ne shi yasa na ce mana har wanda ba musulmai ba an hana ka dinga kin su, kin har ya zama za ka kai ga cutar da su. Wannan shine, wallahu a'lam. Za mu yi addu'a insha Allah rabbi, tunda tambayoyi sun ƙare. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
A mu karanta qul huwallahu uku ga iyayenmu da malamanmu, Allah ya ji kansu.
Amin.
Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul. Akwai Alhaji Garba Lili, wadda mun dan saba muna mara addu'a a nan gurin karatu. A kusan an sake mai da shi asibiti, a kusan jinyar dai bata.